Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Daga Masu Kallon Mu. Wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu ya saba kawo muku irin wainar da muke toyawa a nan Arewa 24, domin masu kallon mu, idan babu ku to babu mu. Tunda muna jin daɗin yadda kuke gaya mana yadda muke shirye-shiryenmu da inda kuke ba mu ƙorafi domin mu gyara. Kuma wannan shine yake tabbatar mana da cewa kuna kallon mu kuma kuna nutsuwa ku fahimci abin da muke yi. To, shirin zai fara da saƙon Asiya Ɗanburan, wadda Muktar 'yan Bako ya bata amsa. Saƙon farko ya fara ne da Asiya Ɗanburan, inda ta ce, "Assalamu alaikum Arewa 24, ina matuƙar missing ɗin shirinku, kasancewa ta yanzu ba ni ganin ku. Shin wai ba ko ina ba ne za mu iya kasancewa da ku ba? Ina a garin Legas yanzu, amma na kasa kamo ku, shine nake neman shawararku ko da yadda zan yi. Mai ƙaunarku Asiya Ɗanburan."
Assalamu alaikum Hasiya Ɗanburan, gaskiya mun ji daɗin wannan tambaya da kika yi da kuma neman sani a lokaci guda. A duk wanda ke faɗin Najeriya zai iya kama mu a cikin wannan satellite na Eutelsat 16A 1084 frequency ɗinmu horizontal. Kuma sai dai idan gefen da kike maybe akwai installers da ba su san yadda frequency ɗinmu yake ba. Idan ke kika ji wannan ko kuma kina bin mu a shafinmu na YouTube ko Facebook, yadda kika gani zaki ga wannan frequency ɗin, zaki iya faɗa musu, za su nema miki wannan tasha. Haka kuma muna da haɗin gwiwa tare da ACTV, wanda ta fi ƙarfi ma ta kudu da kuma wannan particular garin da kike wanda ake kira Lagos, tun da concert ce. Suna nan suna ɗaukan shirye-shiryenmu akan frequency ɗinsu Arewa 24 zungurgun. Koyaushe in kika buɗe za ki ga channel ɗin Arewa 24 na yaɗa shirye-shiryenta akan wannan platform na ACTV. So ko ina kike, in dai a cikin Najeriya ne, muna tare da ke. Haka kuma a kewayen Najeriya ma, kamar su Chadi, Kamaru, Niger, a Benin Republic da sauransu, duk suna kama Arewa 24 at the same frequency a koyaushe. Mun gode.
Sai saƙon da muka samu daga Hadiza Dahiru, ta ce, "Salam, Nomis G, ji nake a gaskiya kana ƙayatar da mu a wannan shirin, wato Top 10. Amma don Allah ba za a zo garin Maiduguri ba? Mu ma muna da 'yan waƙa da dama a nan garin Maiduguri. Please Nomis G, ku taimaka ku zo garin Maiduguri, Borno State, ko da sau ɗaya. Allah ya ƙara maka basira da albarka a harkokinka, amin."
Ok, to Hadiza Dahiru daga Maiduguri, na ji saƙonki kuma gaskiya na gode, na gode, na ji daɗi da kuma addu'ar da kika yi man da kuma kika wa Arewa 24 gaba ki ɗaya. Abin da zan gaya miki shine anan, ko kuma ki fahimta shine, na sha gaya wa duk mutanen da suke wannan jihar ta Maiduguri, Borno State, cewa insha Allahu za mu zo Maiduguri. In ku kwantar da hankalinku fa, wannan shirin yawo yake. Nan muna wancan state din, sati mai zuwa kuma next month muna wani state din daban. Amma komai ana bin shi ne daki daki, ko ina da kuka sani Najeriya har waje ma. In za ku lura, mun je Niamey, mun je Nijar, an je ina ne, an je wurare da dama. To Maiduguri ma muna nan tafi, amma saboda tsaro shi sa na je gaya muku cewa lokacin yayi za mu zo. Kar ku samu da masu. Hadiza Dahiru daga Maiduguri, Nomis G ya gode, ya gode, kuma Arewa 24 ta ji daɗin wannan a saƙon naki da ya zo mana, amma da fatan dai za mana afuwa.
Sai saƙon da muka samu daga Injiniya Murtala Adam, ya ce, "Gaba dai gaba dai Arewa 24, ɗaya tamkar da dubu, kyawun hoto, ingantaccen sauti, ƙwararrun ma'aikata, karrama abokan hulɗa, wannan sai ɗaya tamkar da dubu Arewa 24. Jiya kuka zo, amma kun yi wa sauran zarra. Naku kuma garkuwan Arewa 24, Injiniya Murtala Adam Gusau."
To, assalamu alaikum Malam Murtala Adam, ko in ce Injiniya Murtala Adam. Mun ji irin yabon da kai mana ƙwarai da gaske kuma mun gode. Babu shakka a Arewa 24 ba don mu ne ba, mun cancanci yabo, mun cancanci kuma a ɗaga mana hannu, a sara mana, musamman da ka ce mun zo jiya amma mun girma na shekaran jiya da shekaran jiya waccan. Kai har ma 'yan bara mun gama da su. Babu shakka maganar gaskiya ce. Amma duk da haka muna neman shawara daga masu kallon mu, musamman kai da kake bibiyan mu ko da yaushe kuma kake ganin ya dace a mana irin wannan yabo. Babu shakka kuma muna buƙata daga gare ka da kuma ragowar mutane da suke kallon mu, idan an ga wani abu na kuskure wanda muka yi, a yi saurin nusar da mu kamar yadda ake saurin yabon mu. Idan an ga wani program da muke wanda yake ya ɗauki wani abu wanda bai inganta ba ko bai kai matsayin jama'a su kalle shi yadda ya kamata ba ko ba a fahimta ba, sai a mana tambaya domin mu gyara kuma mu ba da dalilin yin waɗannan abubuwa. Mun gode ƙwarai da gaske masu kallon mu, ku ci gaba da kasancewa da zakaran gwajin dafin tashoshin talabijin na Hausa a duniya, Arewa 24.
Sai saƙon da muka samu daga Ya'u Bala PJ, inda ya ce, "Assalam Arewa 24, ina muku fatan alkhairi. Don Allah ku ƙirƙiro mana shiri akan sharhin jaridunmu, ku gayyato masana su riƙa yi mana fashin baƙi, misali kamar shirin Journalist Hangout na TVC. Na gode."
To Malam Ya'u Bala PJ, mun karanta saƙon da ka tura mana a shafin Facebook namu. Eh to, dalilin da yasa ba ma shirye-shiryen da ya shafi labarai yanzu, domin tashar namu nan na tasha ne mai nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa. Amma kuma killa nan gaba za mu ƙirƙiro shiri idan muka samu dama da zai ta kawo muku labarai. Kuma wani dalilin kuma shine domin ba mu haska labaran shirye-shiryen mu kai tsaye daga nan. Muna shirya su ne kuma yakan ɗan ɗau lokaci kafin mu haska. To kaga idan muka yi labarai, lokacin da ya kamata ma mu nuna muku labaran zai iya wucewa ma kafin ma mu haska a TV. Kagan kuma ba amfanin sa kenan. Amma duk da haka bai ɓaci ba, killa nan gaba za mu sa a cikin jerin shirye-shiryen da za mu kawo. Don haka mun gode da saƙon da ka tura mana.
To masu kallon mu, da wannan sako na Ya'u Bala PJ wanda nake Usman ta bashi amsa, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, amma ba za mu daɗe ba, ku jira mu, yanzu za mu dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kuma yanzu za mu tafi kai tsaye kan gudunmuwar da muka samu daga ku masu kallon mu. Ma'ana za mu fara da Nura Abdu Shago.
Kuma alhamdulillahi wannan shiri yana ƙayatar da ni, domin akwai shirye-shirye da dama wanda ba lallai ne in iya kawo sunayensu gaba ɗaya ba. Amma kamar shiri na Daɗin Kowa, wanda idan na je na dawo daga kasuwa ko wani abu ya ɓata min rai, nakan tsaya ga abubuwa na nishaɗi da ban dariya, yakan ɗebe min kewa. Hatta yaran unguwa da yaran maƙota da 'ya'yana, wani lokaci nake zuwa in tarar gidan ya cika dankam, har suna tunatar da ni ma cewa lallai yau ne za a yi wannan wasan kwaikwayon na Daɗin Kowa. To gaskiya wannan shiri yana ɗaya daga cikin shirin da yake ɗebe mana kewa, kuma yana ba da gudunmawa sosai, domin yana hana yaranmu yawo. Domin za a ga yaro bayan daman ƙarfe 8 ake maimaita, musamman ma jiya Talata, za a ga yara maimakon su tafi yawon dare, in wanda ba za su je Islamiyya, aka tadda sun cika a gida suna jira har wannan abin ya mai, kaga ya haɗa zumuntar yara kuma yana hana su zuwa wasu gurare. Kuma kamar shirin al'adu da ake zaƙulo wasu abubuwa na al'ada wanda yara matasa wani ma bai san da shi ba. Kai hatta mu ma da muke da ɗan shekarun ma mun manta wasu abubuwa. Nan ba zan manta ba, an yi hira da wani a gidan sarki wanda wani mai gabata ko Mukhtar waye ne, an zazzaƙulo wanda abubuwa da yawa wanda zai zama izina ga na baya. Da kuma wani shiri da ake Sai Gari Ya Waye. Dan na ga wani, don ko da asuba wani lokaci in ina da ragowar lokaci kafin je masallaci, nakan kunna in ga wani shiri da musamman ma da ake ziyarce-ziyarce wajen jihohi. Dan na ga an je wata jihar Nasarawa ma an hira da wasu mutane masu sayar da waya, yanda matansu ne suke neman abinci ba mazajen ba, da kuma irin ƙorafe-ƙorafe da suke da shi a gwamnatance da gudunmawa kuma da suke nema. Saboda haka mu muna goyon baya ga gidan wannan tasha da kuma wasu abubuwa da yake zaƙular da matasa. Akwai wata gada ma da nake bi daga nan zuwa Ƙarfi, akwai wani shiri da na gani aka nuna ƙarƙashin gada wannan, dan ya sa duk sanda na je zan fita kan gadar sai na ankara, domin yadda na ga ƙasan ya zaizaye, kuma gwamnati tuni ta kai ɗauki bisa sanarwar da aka yi da nuna. Kaga inda babu wannan gwamnati da mu jama'a gari ma duk ba za mu sani ba, domin an nuna ƙarƙashin gadar da 'yan tifa suke kwashe yashi, ƙasan ya zaizaye, mutane suna ta yi ba sani ba. Wannan sanadiyar wannan zai iya jawo rashin mutane da dama. Amma kaga sanadiyar Arewa 24 da ta ankarar da al'umma jiha da jihohi da gwamnati, gwamnati ta ɗau mataki mai tsauri na kula da wannan guri. Kaga wannan ma alhamdulillah. Sai kuma zaƙulo 'yan wasannin kwaikwayo da ake wanda suka shahara da irin ƙorafe-ƙorafe da irin gudunmawa da suke bayarwa. Duk wannan ɓangarori suna nan da dama. Sannan kuma akwai wani shiri da na ga ana sawa, za a nuna yadda mutum kada ya zama mai mutuwar zuciya. Za a nuna masa misali daga kan wani daga inda ya fara ya yi karatu, ya fara da abubuwa har irin ci gaban da ya samu.
Kuma alhamdulillah akan ziyarci irin mu 'yan kasuwanni, wala a kantin Kwari ne, a ina ne, a masaka, a mabuga. Za ga abubuwa da yawa dai. Dan na ga an hira da wani ma da yanda ake jema fata. Har yake ba da misalan yanda ake jema fata kala ɗaya, kala biyu. Akwai jar fata, akwai farar fata, akwai da ake kaiwa ƙasashen waje. To kaga wannan duk wasu abubuwa ne wanda ni a matsayin ɗan kasuwa ban san su ba. Amma ta sanadiyar wannan zan iya ƙaruwa da duk abubuwan da na ji, saboda ina nakan samu nutsuwa. Domin har wayata a silent nake sawa domin tsaya in saurari wannan shiri. Akwai abubuwa da wanda yanzu an same ni akan neman abinci ne, ba zan iya kawo su gaba ɗaya ba. Sai dai mu ce Allah ya ciyar da Arewa 24, Allah ya taimaki ma'aikatanta, kuma Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa su ƙara zaƙulo wasu abubuwan da ba mu sani ba. Da wannan zan tsaya da fatan alheri, ina godiya. Hamdan kasiran ɗayyiban mubaraka fi.
Game da shirye-shiryen Arewa 24, gaskiya abu ne mai ƙayatarwa ƙwarai da gaske. Kamar shirye-shiryen su wanda akalla dai akwai shirye-shirye wanda suke ƙayatarwa kuma suke musamman mu masu kallo, gaskiya abin da ya kam sai san barka ƙwarai da gaske. Kamar shirinsu na, akwai wanda zan iya tunawa da su da yawa ma, kamar Dandalin Taurarinmu. Wannan shiri ne ƙwarai wanda zaka ga mutane ana kawo taurari daban-daban wanda ma wanda da baka san su ba, daga baya sai kaga ka samu ka san su, ka san tarihin su. Wannan abu gaskiya yana da ƙayatarwa wannan shiri ƙwarai da gaske. Sai kuma shiri na al'adunmu, shi ma shiri ne wanda ƙwarai da gaske gaskiya akwai faɗakarwa da abubuwa na al'adu waɗanda da yawa ma sai ka ga wasu al'adunka ne baka san su ba, amma sakamakon shirin sai ka ga duk gashi nan kana ka ƙaru da abubuwa daban-daban na al'adun Hausa da abubuwa daban-daban. Akwai Gadon Mu ma, shi ma yana daga cikin shiri ƙwarai da gaske wanda gaskiyar magana yana da ƙayatarwa abubuwa, shi ma shirye-shiryen su wanda kamata ya ƙara inganta wayansu abubuwan ma da za a iya ƙara shigo da shi ciki wanda da yawan mutanenmu ba san shi ba, shi ma gaskiyar magana. Wannan kenan. Sai kuma akwai Mu Shaƙata, shi ma shiri ne wanda yake gaskiya akwai faɗakarwa sosai da ƙayatarwa, abin da ya kam masha Allah. Arewa 24 kuma abin da zan ba da shawara shine ɓangaren kamar tunda suna da masu kallo da yawa, zai yi kyau a ce sun ƙirƙiro da shi, sun ƙara inganta harka ta wa'azuzzuka, kamar malamai manya waɗanda za su ƙara dai ci gaba da faɗakar da jama'a akan abubuwa daban-daban. Wannan idan aka yi haka gaskiya zai ƙara ɗimbin masu kallo da masu sauraro kenan. Wannan da ita ce kamar shawarwari na akai game da wannan shiri.
Arewa 24 kuna burge mu a matsayin mu na ma'abota kallon ku na shirye-shiryen da kuke yi, irin su Daga Masu Kallon Mu ɗin nan, su Daɗin Kowa ɗin nan, su harka ta tamu ta 'yan kasuwa ku da kuma nuna al'adun nan da kuke yi, duk yana burge mu. Da haka muna farin ciki da zuwa da samun wannan taya tamu ta Arewa 24. Da haka mu abin da kuke yi, kuna fahimtar da mu akan shirye-shiryen da kuke yi da al'adunmu da kuke nuna su, da na wanda ma mu ba mu san su ba al'adun, kuna daɗa tunatar da mu. Da haka mu ba ƙaramin burge mu kuke ba, saboda ko da wani ɗan damuwa muke da ita, idan muka kallaci shirin shirye-shiryen ku, ba ƙaramin burge mu kuke yi ba. Da haka muna fatan wannan taya tamu ta Arewa 24, tamu ta mutanen Arewa da gabaki ɗaya ma Najeriya da ƙasashen waje suna kallon ku, kuma kowa yana fahimtar abubuwan da kuke faɗa, kuma muna jin daɗin su. Don haka mu ba abin da za mu ce da ku sai dai mu ƙara ƙarfafa muku gwiwa akan wannan shirye-shirye da kuke yi, da wasu ma wanda kuka san za su amfane mu nan gaba. Muna son ku daɗa shirya su, ku riƙa nuna mana, saboda mu shirye-shiryen da kuke tsakani da Allah suna fahimtar da mu abubuwan da ma wasu ba mu san su ba. Kuma al'adun nan da kuke nunnuna mana su, wanda wasu tun bayan kakanninmu ma ake yin su, kuma yanzu kuke nuna mana su, muke jin daɗi. Irin su wannan su kayan adon nan da kuke sa mata suke, kuke tura wakilanku suke zuwa su samu mata ko malaman makaranta haka, ko kuma dai shirye-shirye dai haka masu kyau. Mu ba ƙaramin burge mu kuke ba. Sai dai Allah ya daɗa ɗaukaka wannan tasha tamu ta Arewa, kuma ma'aikatanta Allah ya daɗa ƙarfafa muku gwiwa da zuwa ku riƙa tambayoyin abubuwan da suke Damun mu na mu jama'ar ku na ƙasa gabaki ɗaya. Muna fatan Allah daɗa ƙarfafa muku gwiwa akan shirye-shiryen da kuke yi, kuma ku daɗa zuwa, ku riƙa zuwa kuna ta tambayoyin abubuwan da duk ba ku san su ba, ku riƙa tambayo mana manyanmu wanda su sun riga sun san su, su riƙa fahimtar da ku, kuna zuwa kuna daɗa nunnuna mana mu na baya wanda ba mu sani ba, muna amfana su. Don haka muna farin ciki da samun wannan taya tamu ta Arewa 24. Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya sa ya ɗaukaka ku, ya daɗa buɗa mana mu ma da kuke nuna al'adunmu na kasuwanci da jihar mu ta Kano da Arewa gabaki ɗaya da aka san mu akan harka ta kasuwanci.
A gaskiya 24, Arewa 24 suna matuƙar birge mu sosai 100%, domin mun samu ci gaba abubuwa da dama da shirye-shiryenku da kuke ɗan takaitattu, kamar zuwa na wajen girke-girke da kuka wayar da mutane da mata, yara da iyayensu, da wanda ma suke jin labari suke daɗa zuwa, suke daɗa kallowa, suke daɗa samun ku a tashoshinku. Kuma lokaci inda kuke daɗa burge ni, da an kama tashar ku za a same ku, ba ku da matsala, ba ku da komai a ciki. Muna wannan godiya 100% da muka samu wannan ci gaba. Kuma gaskiya wajen girke-girke na ɓangaren matan nan yana burge ni 100%, domin duk girman mace da ƙanƙanta ta aka ce bata iya girki ko me ba, kaga bata zama wata mace ba haka. To sosai kuna mana abubuwan da muke gani a wani waje can, suna kawo mana abincin muna ci, muna jin daɗinsa. To gashi kuma ana kawo mana shi a fili ma, matayenmu da 'ya'yanmu suna gani suna koya. Domin ni na ga wani girki naku da aka yi min shi, aka kwatanta mun, kuma an mun girkin nan ya yi mun. Saboda haka Allah ya saka da alkhairi. Irin wannan ci gaba ake nema a duk jiha. In ana samun ci gaba irin wannan ƙasa, za a iya samun wayewa da yadda za ka iya gudanar da harkoki na jama'a, da yadda za ka shiga kai hurɗoɗinka ba tare da wani dallo wani ɓata lokaci ba.
Ina zaune a Rijiyar Zaki. Gaskiya mai best abu na da na fi so a shirin ku na Arewa, ina son Kyautata Rayuwa da Daɗin Kowa. Domin a cikin Daɗin Kowa kuna ba ku bambanta musulmi, ba ku bambanta kafirci. Akwai part ɗin musulmi, akwai part ɗin wanda ba musulmi ba, kamar Christian. Kuma kuna duk haɗawa ne ga baki ɗaya. Kuma kamar tarbiyyar yara, akwai inda kuke nunawa yayi, akwai wanda ba kuke nuna ba su da kyan tarbiyya. Wannan ma gaskiya muna jin daɗi da wannan abubuwan. Kamar Christmas da aka yi, kun ga kuma kun ɗora a kai, kun nuna kun yi murna da haka. Kamar Maulud ma na musulmai, kun ɗora kun yi abubuwa na musulunci. Gaskiya muna jin daɗi da wannan gaskiya sosai ma. To muna fata Arewa 24 ta kasance a haka a kullum, a koda yaushe, kar ta bambanta tsakanin musulmi kuma kar ta bambanta tsakanin Christians.
To, da wannan saƙo na Nabila Aminu za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kuma a yanzu za mu tafi gadan-gadan. Kamar yadda kuka sani, Arewa 24 kullum tana maraba da baƙi. To, a maraba da baƙin ne muka samu baƙi daga Madinatul Munawwara ta ƙasar Saudiya da suka zo suka kawo mana ziyara, muka nuna muku satin da ya gabata, kuma muka sake ɗauko muku yara 'yan Jalingon jihar Taraba, waɗanda yara manyan gobe da suka zo su ma. To, yau ma shirin ya sake ɗauko muku waɗanda suka sake hawo jirgi daga ƙasar Sudan suka zo har wannan ɗaki na yaɗa shirye-shiryenmu. Yanzu ku biyo mu domin ku ga wannan ziyara ta wannan baƙi namu.
Daga ƙasar Sudan nake, kuma a Kasala nake, a Karbalyash, farkon unguwar Hausawa zan ce, bayan Turawa sun zo daga can suka taso suka komo nan. A duk da haka, yau ga nan tsundum a cikin tashar Arewa 24, wadda muka samu ziyara cikin ƙasar Najeriya, kuma a nan Arewa, musamman Kano. Kuma mun yi murna da wannan ziyarar da muka ɗago muka taho har muka samu Wannan zaman da muke magana a cikin Arewa 24, abin ya ba mu ban daɗi kuma ya sa mun gamsu gaman dan can muna ganin wannan tashar kuma abin da dama muke nema. A Sudan lalle in aka kasa mutanen Sudan suna yin 37 miliyon haka, to 17 miliyon wa'annan duka Hausa ne. Kuma tashar Arewa 24 ta samu shiga a cikin gidajen dukkan Sudan, Hausawanta da Larabanta. Gaman in ka zo za ka ji in magariba ta yi mutane sun shiga gidaje, to tashar da ake ji ita ce za ka ji in an ruɗe ka ji ana Arewa, kana shari dai, kana titi, kana waje, kana tafe. To mutanen Sudan lalle suna murna da wannan tasha kuma abin da take gabatarwa, kuma magabatan da wanda suke aiki a bayan kamera duk muna musu godiya a wannan aiki da suke miƙa wa Hausawa shi a Sudan kuma da a duk duniyar gaba ɗaya inda Hausa yake. To abin da nake so zan ce yau kam ina matuƙar murna ga ni nan a cikin tashar Arewa. Kuma muna son Arewa in dai tana da damar komowa a Sudan ta komo. Kuma don mutanen Sudan, Hausawan Sudan, duk wata ma tasha da ake ganinta ba sa gamsuwa da ita kawai yadda suke gamsuwa da Arewa. Shi ne zan ce Arewa sun kawo aiki wanda mutane ba za su iya haƙuri ba su ce dai ban da su a cikin aikin da Arewa take yi. In faɗakarwa ne a cikin gida, in aiki ne na mata, gashi nan mata sun samu abin da suke nema, ilimantarwa take. Ko mutum dai bai je makaranta ba, in dai zai zanna ya ga Arewa zai gamsu kuma zai ɗauki ilimi wanda bai taɓa yin sa ba kuma bai taɓa ganinsa ba. Gaman ana jin Hausawa. Gani nan yanzu wannan Hausa ko dai da Hausanmu ta Sudan muna haɗa da Larabci. To dai ban san wani zan faɗi wata kalimar wa'ansu dai ba za su san me nake nufi ba. To dai shi ne Hausar da muke dai wannan yanzu da kuke jin ta a Sudan. In mun yi wani kuskure sai a yafe mana. To ina godiya da wannan zama da na yi, kuma ina godiya da wanda suka tashi da wannan aiki, kuma ina kiran roƙon Allah ya kuma ba su ƙarfin gwiwar aikin wannan tashar kuma a ci gaba da aiki. Na gode kuma na kuma godewa. Shukran da Arabi zan ce muku.
Ga mu a cikin Najeriya, kuma ga mu a cikin Kano, ga mu a cikin tasha ta Arewa. To wannan interview lallai yana muhimmanci wanda za mu yi alfahari ga shi muna da tasha wadda take transponding na, ko mu ce irsal da harshen Hausa. Fa insha Allah, yani muna fata mutanen Arewa su zo mana Sudan, mu yawatar da su don su ga Hausawa, yawan Hausawa da suke a cikin Sudan. Mutane da yawa ko kuma kun sani yanzu aka kasa population na cikin Sudan, aka kasa su kashi uku, za ka samu biyu Hausawa ne tare da Fulani da Bare-bari. To yana muhimmanci ya zama yani ƙana ta Arewa tana da bath a cikin Sudan, saboda wannan abin muhimmancin nashi shine kun san Turawa suna da ta'thir sakafi wanda yake jawo hankalin mutane da tashoshin da suke turowa, dukansu dai na wannan mutane sun canza, sannan Laraba. To ya kamata wannan mahimmancin na Hausa shi ma mu yi tasir, saboda dama can mun yi wani tunani, mun yi wani littafi wanda muka sa mai suna Ta'thir Lughatul Hausa ala al-Ammiya Sudaniya. Ta'thir Lughatul Hausa ala al-Ammiya As-Sudaniya. Abinda harshen Hausa ya yi affecting ɗin shi akan harshe na Larabcin Sudan. To lallai irin ganin wannan tashoshin yana sa mutane Su ɗauki al'adu wanda yake na Hausa na gargajiya. To insha Allah, Allah ya sa mu sake wani zama, babban zama wanda za mu yi zance akan wannan zancen wanda yake yani a lokaci Hausa insha Allah.
Kasancewar yadda suka ɗauki wannan gida na Arewa 24 da muhimmanci, tun kafin su zo sun nemi mu sa musu ziyartar wannan gida daga cikin abubuwan da za su yi idan suka zo. Kuma alhamdulillahi, kusan in ce na fi su farin ciki matuƙa, kasancewa kamar alkawari ne aka ɗauka musu, yau gashi an cika. To kuma babban abin da ya bani farin ciki, ganin yadda wannan gida ya karrama ya kuma mutunta ya ƙara karrama mu gabaki ɗaya da wa'annan baƙi namu. A gaskiya na yi farin ciki kuma ban taɓa tunanin haka ba gaskiya. Kuma wannan karamci da aka yi mana ya sa mana wani tunani na daban a cikin zukata na ƙara danƙon alaƙa tsakaninmu da wannan gida na Arewa 24. A taƙaice, kamar yadda kuka ji bayanai daga bakunansu, wannan bayan Allah 'yan uwanmu ne Hausawa mazauna ƙasar Sudan, kuma suna karrama mu matuƙar karramawa a duk lokacin da muka je musu ziyara ko kuma harkar kasuwancin mu ya kai mu. To daga cikin dalilan da suka sa su ma suka nemi su zo mana ziyara kenan. Kuma tun a can sun roƙe mu cewa kamar yadda na yi bayani a baya, suna son ziyartar wannan gida ya zama daga cikin abubuwan da za su yi a wannan ƙasa. Kuma kamar yadda wannan gida ya ba mu daman, Allah ya kai mu, za mu farin cikin tahowa da shi shugaba da kuma malaminmu wanda suka zo tare da shi, wanda shi ne Muhammad Sani Kasala, kusan ce shugaban malamai na ƙasar Sudan, shugaban malaman Hausawa na ƙasar Sudan gabaki ɗaya. To insha Allah, kamar yadda aka ba mu dama, za mu zo tare da shi domin ya gan ku, ku gan shi, kuma a tattauna. Kuma na tabbatar za a fa'idantu da tattaunawa da za a yi da shi matuƙa da gaske. Kuma a taƙaice, kamar yadda suka yi muku bayani, ƙasar Sudan ƙasa ce kamar yadda muka sani mai girma, kuma Hausawanmu da suke can sun wuce tunanin duk yadda muke ɗauka. Akwai wurin da in ka je za ka yi tunanin a gida kake, duka Hausawa ne. Kuma shi kan shi shugaban ƙasa yana alfahari da ƙuri'ar Hausawa mazauna ƙasar Sudan, don tabbas duk wani ɗan siyasa a ƙasar Sudan ma dama bai nemi goyon bayan Hausawa mazauna ƙasar Sudan ba, to ban yi zaton zai iya kai gaci ga kujerarsa ba. To wannan ba ƙaramin abin alfahari ne mu a gare mu ba. Kuma Allah Ubangiji ya saka wannan gida na Arewa 24 da alkhairi, musamman bisa karamcin da suke wa al'umma wanda muka gan shi a kanmu a yau. Mun gode ƙwarai da gaske.
Mutanen Sudan, mun ji daɗi gaskiya da kuka kawo mana ziyara har ofishinmu a nan, yadda kuka kewaya kuka ga yadda muke tsara shirye-shiryenmu da kuma yadda muke aiki a nan. Haka zalika kun zo mana da saƙonnin mutanen da ke Eritrea da kuma Ethiopia cewa suna jin daɗin Arewa 24, amma yanzu kuma tashar ta ɗauke. To Allah ya bar zumunci tare. Duk da haka ba kar ku yi ƙasa a gwiwa, za ku iya bin mu a YouTube yadda za ku ga duk wannan shirye-shiryen da kuka saba kallo. Har yanzu muna ɗora su akan YouTube, kuma muna tare da ku a koyaushe. Za ku iya bin mu a Facebook ku turo mana da saƙonninku na abubuwan da kuke so. Kuma muna iya ƙoƙarin mu ga yadda za a yi mu daɗa bunƙasa ƙarfin signal ɗin Eutelsat ɗin yadda zai kai har wa'annan wajaje naku. Mu ma ba mu so yadda aka ce yanzu ba kwa samun daman kallon mu ba, saboda wannan wajaje ne da muke so mu zo mu ma mu ɗauki sabbin shirye-shirye mu ga wasu al'adu wanda a nan cikin gida Najeriya 'ya'yanmu da kuma 'yan uwanmu za su yi alfahari da shi, su ga yadda mutanen Najeriya ke zaune a wayannan ƙasashe. Mun gode sosai.
To masu kallon mu, duka-duka a nan wannan shiri zai dasa aya, a inda muka ga baƙinmu waɗanda suka zo tun daga ƙasar Sudan suka faɗi irin yadda suke jin daɗin kasancewa da Arewa 24 da irin yadda shirye-shiryenta suke musu daɗi, suka kuma faɗi yadda ba sa jin daɗi da ɗaukewa Arewa 24. Muna fata wannan shiri ya ilmantar, ya nishaɗantar, ya kuma faɗakar. A madadin su baƙin namu 'yan ƙasar Sudan, ni Muktar Haruna Aminu da na gabatar nake cewa mu haɗa shiri na gaba.